Auzu billah, bismillah, masha Allah, alhamdulillah. A kashi na biyu, kamar yadda muka fitar da bugun mafaƙaru da wajaba, wanda ya fitar mana da Ar-Rahman. Misali, sitirar ita ce wajaba 236 shine adadin kumfa ya kunu in aka tare adadin. In aka sa ma fa ƙaru shine kulkin, ma'ana 21,814 sau 226 shine zai ba 236 shine zai ba da. Idan ka bugun ka ce babdun, sai baikun, sannan sai bahawiya ya zama uku, sai baikun, sai badahun, sai a ƙara sa ma fa ƙaru, sai a ce bajawun tara, sai jailun ya zama tara, sai jahadakun 11 ya zama biyar nan, sannan sai a ce shidda nan ko, sai jailun ya zama 11 ya zama bakwai, sannan sai jadabiya ya zama biyu, sai a ƙara sa ma fa ƙaru, sai a ce baubi ya, sai na ya zama uku, sai waisun 13, huɗu, wahaha mun bakwai, sai ne ya zama 10, sifili, sai ya zama takwas, sai ya ce waisun takwas, dauda kun, yawwa, sai a sa zakka.
10.
To sai a haɗa, sai ya zama Ar-Rahman ta fito, alifi, alifi, sai lamun, sai ra'un, sai ha ƙarami, sai mimun, sai alif baƙi, a yanke da shi, sannan sai nunin, sai ba da Ar-Rahman.
Ar-Rahman.
Eh, wannan shine bugun mafaƙaru wanda ake fitarwa da Ar-Rahman, wanda ake buga shi da wajaba zai ke ba da Ar-Rahman. To yadda ake aikin, idan bugun ya fita, da farko akwai adadiddukan da za mu tara. Waɗannan adadiddukan kuwa su ne: na farko, idan muka ɗauki wajaba, adadin kumfa ya kunu.
Kamar da
Yauwa, kamar yadda yake. To wannan adadin kumfa ya kunu, idan ka tare adadin shi gaba ɗaya, shine muka ce ya ba da adadin wajaba.
236.
236. To sannan bayan mun ɗauki adadin wajaba, sai mu ɗauki adadin mafaƙaru. Mimun 41, sai mu ɗauki fa'un 80, 121 ko? Sai ƙafin 100, kaga 100.
221.
221, sai ra'un 200, 421 ko? Sai mu shigar 421, sai ya zama shida nan, sai ne ya zama biyar, sai ne ya zama bakwai ko? Yawwa. To idan muka ɗauki wannan shi ko muka haɗa, to sai mu zo sai mu ɗauki kuma adadin wato Ar-Rahman ɗin wadda ta fita. Mun ɗauki kulki, mun ɗauki sidira, sai mu tare adadin Ar-Rahmanu.
Zai ba da 330 kenan.
Yawwa, zai ba da 330, saboda idan muka rubuta Ar-Rahman, muka ce lamun 31, sai ra'un 231, sai haƙarami 8, 238 da tara kai, Sai mimun 40, 279, sai ɗaya, sai mu ce 280, sai ga nunin 50, 330.
Tara.
To sai mu shigar da 330 a nan. Daidai ko? To sai ya ba mu nan nawa zai zama?
Takwas.
Takwas ko? Tara kai zai zama.
Tara, eh, tara.
Nan zai zama tara ko? Sai kuma nan ya zama takwas. So idan Na?
Ya zama zafaɗu. Ya zama zafaɗu.
Yawwa.
Adadin.
Ya zama Zafaɗu adadin ba?
zafaɗu. Eh.
To idan ya ba da wannan adadin, sai mu ƙara adadin da muke yi, wanda sai an ƙara wanda muka ce zakka ko zakiyu ko?
Zakiyu, na'am.
Wanda sai da shi sannan bugun Ar-Rahman take fita.
Yake fita.
Kaga farko mun ɗauki sidira, Wajaba.
Sidira. Wajaba.
Mun ɗauki adadin kulki.
Kulki.
Sannan mun ɗauki adadin Ar-Rahman. To sai kuma mu ɗauki adadin wannan zakiyu, sai mu shigar.
Shi zakiyu. Ya tashi.
Eh ko? Nan.
Shi ma tashi.
Shi ma ya tashi. Sai ya zama 14.
14.
To wannan shine adadin aikin.
Allahu 114.
1100. Kuma wannan adadin shi ya yi daidai Da wata aya da take cikin suratul Fajr.
Fajr, na'am.
Idan ka rubuta ayar, ita ce take magana akan wa da khuli jannati.
Na'am. Shikenan. Na dama me ake so a shiga aljanna?
Yawwa.
A dai samu hutawa ne.
To idan ka Yawwa.
Ala ayi hali.
Na'am. To idan ka tare, kaga waw shida ko?
Na'am.
Sai ɗaya, bakwai, sai dal huɗu, 11, sai wannan 600 ko?
Bakwai. Huɗu.
611, Sai lamu 30 ko?
Na'am. 30.
641.
Zawaidi.
Sai ya ɗin nan 10 ko? 651.
Na'am.
Sai jimun huɗu, Uku kai ko?
Uku.
654 ko? Sai ta abin nan janna na nuna ɗin nan 50.
50, eh.
Ya zama 704 kenan ko? 704. Sai ta nawa?
Huɗu.
1000 da nawa?
Da 100, sai kuma wannan ya zaidi.
Da huɗu. 10 ko?
Zaidi ya kuma 10.
1114.
Na'am.
To idan ka tare su gaba ɗaya ya ƙunshi wannan.
Kai. Shi yasa sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-hisab shatar al-ilm.
Na'am. Na'am.
Wani wuri yake cewa al-hisab ajazar rijali.
Masha Allah.
Yace shi kaga hisabi ilmin sa ya ƙasar da mazaje da yawa ba su iyawa.
Na'am.
Za a ce maka wannan mahiru ne wajen Qur'ani, za a ce maka wajen ilmi mahiru ne ta wajen fannin littattafan fiqh, wajen hadisi, wajen balagha, wajen ga sunan dai.
Na'am.
Amma in aka dawo sai ka ji ya ce wallahi komai ban sani daga ciki ba.
Gaskiya ne.
Saboda yana da wahala. Fannin shi babin shi daban ne.
Yana da wahala. Babin shi daban ne. To a taƙaice, a gurguje, saboda kar abin ya tsawo, wannan haka aikin yake. Ana idan bugun ya fita, to akan yi sallah raka'a biyu, Fatiha da Alam Nashra, Fatiha da Izaja. Idan aka sallame, aka istighfari 100, salatu annabi 100, la ilaha illallah 100, a samu turare mai kyau mai kamshi kamar alƙalin goma ko dai wani turaren babba haka, sai a yayyafa akan bugun ko a shafa.
Wanda bai san shi ba shine wannan.
Shine wannan ba, yauwa, alƙalin goma kenan.
Alƙalin goma.
Gashi ne yadda yake a rubuce. So akan yayyafa a bugun. Idan an yayyafa akan bugun, sannan sai a ainihin shiga aikin. So idan aka shiga aikin, ana karanta Ar-Rahman, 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 Ar-Rahman kafa 1114.
14.
1114.
Na'am.
Kaga anan 14 ai jami'u ce.
Jami'u ne.
Yau wato adadin yauwa.
Na'am. Kuma Adadin me ake ce mashi?
Dubu.
1000 allogai ne kenan.
Akan ce wani ya ci dubu ya ce to ko?
Sai ce to.
To dubu dai babban adadi ne. To idan aka yi Ar-Rahman, Ar-Rahman 1114, sai a karanta wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa rahmanur rahim.
Allahu akbar.
To ita za a karanta wannan ayar ita ma 1114.
Na'am.
Eh.
Ita Na'am, Ar-Rahman.
Wannan ayar ba? Wannan ayar wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa rahmanur rahim ba?
Na'am.
Ita za a karanta ita ma 1114.
Domin ta zama ita ce zajara ga shi ismin kenan.
Yawwa. To bayan an kammala, sai a karanta suratul Rahman kafa bakwai.
Na'am, ita kuma.
Eh, ko kafa uku ko kafa bakwai.
Na'am.
To sai a yi sadaka. Amma in so samu, ana iya fara aikin ranar Lahadi.
Ranar Lahadi.
Kuma ana ɗaukar aikin karanci tsawon kwana 7.
Na'am. Na'am.
Eh, kullum mutum yayi haka, kullum mutum yayi haka. Ana dama za a iya yin yanka ko kuma a sai wani abun dai mai muhimmanci babba, sai a ba almajirai sadaka da sauransu.
Na'am.
To insha Allah rabbi, sirri ne mai matukan girman gaske wurin jalabi da samun alkhairi.
Allah.
Kuma akwai babban adadin.
Na'am.
Amma dai mun yi bayani akan ƙaramin adadi ne wannan.
Kan ƙaramin adadi, eh.
Eh, amma akwai babban adadin sa.
Na'am.
Eh, yana da ƙarfi sosai babban adadin, yana da nauyi sosai, yana kuma da yawa.
Alhamdulillah.
Eh, saboda gaba in hali ya ba da za mu yi bayani. Amma dai wannan a taƙaice ƙaramin adadin shine kamar yadda muka yi magana.
Na'am.
Adadin shine 1114, wanda in aka tara adadin wajaba da adadin mafakaru da adadin abin da ya shafi Ar-Rahman 330.
Mafaƙaru. Ar-Rahman.
Eh, ita wajaba tana ɗaukan 236.
Kuma adadin zakiyu. Na'am.
Yawwa, wajaba tana ɗaukar adadi 100 da 236.
Biyu. Na'am.
Sannan mafakaru yana ɗaukar 421. Sannan Ar-Rahman tana ɗaukar adadi 300 30. Sannan adadin zakki ko kuma zakka, amma a rubuce ba a tare ba, a rubuce a ƙasa, yana ba da 127. Idan kagan aka ce a tare ne na adadi aka kamar yadda aka tara waɗancan, so ai kaga ba zai ba da haka ba.
Ba zai 20 da
27, kaga 37 zai ba da zakiyu ba.
Adadin awwal.
Yau wato in ma zakka din ne shi ma haka zai ba da 120 da 37 zai ba da. To ba a haka ake ɗaukar shi ba. Ana ɗaukar shi ne a rubuce a ƙasa, kamar yadda zaka rubuta adadin, ma'ana zaira 20 127, haka ake ɗaukar adadin. Akan ce zakka, to sai a haɗa shi da waɗannan adadin dukan, to shine zai ba da 1111, kuma shine adadin wannan ayar da take cikin suratul Fajar, wadkhuli jannati. To tana cikin suratul wal fajr ko?
Wal fajr, na'am.
Idan aka tare adadin ayar gaba wannan adadin, shi ma zai ba da 1114.
14.
Insha Allah rabbi. So in dai aka yi, jalabi ne mai ƙarfin gaske na buɗi da samun alkhairi da arziki, wanda insha Allah rabbi mutum yana yi kamar yadda aka ce zakka, to har zakkan ma sai ya fitar da izinin Allah.
Ai ba za mu ce komai ba domin ai Allah ne ya maganganu a ciki.
Insha Allah. Na'am.
Qul Allah Audur Rahman.
Awidu Na'am.
Shikenan gaba.
Gaskiya ne. To masha Allah.
Ko ka ce ya Allah, ko ka ce ya Rahman, ko ka ce ya Allah, ko ka ce Ar-Rahman.
Na'am.
Duka dai.
Gaskiya ne, masha Allah. So Allah ya tabbata da alkhairi, masha Allah.
Wallahi alhamdulillah.
To, masha Allah.
Fata Allah ya ba waɗanda suka saurara
Amin. Ikon yi kuma Allah ya amsa.
Kuma Allah ya biya musu bukatu.
Wataƙila kuma wani ya tambaya, idan bai iya bugun ba zai iya yin lazimin?
Lazimin, eh.
To ba matsala, Ana iya yiwa din in baka iya bugun ko baki iya bugun ba, ba iya fitarwa ba, sai a ɗauki adadin kamar yadda muka faɗi, Ar-Rahman Ar-Rahman 1114, sai a karanta wannan ayar, sai a karanta suratul Rahman, sai a yi sadakokin.
tana iya faruwa. Kina iya tambayar malam. Zai iya
Amma sirrin da bugu ya taho kuma kamar yadda muka buga shi muka fitar, Asalin shi ga yadda yake.
Asalinsa.
Amma in wani dalili ya sa baka iya ba ko baki iya ba kuma kana so kai aikin, to sai a yi a hakan da izinin Allah.
Sai wata siga can daban.
Ana iya yin shi ran Lahadi kuma kowace rana, ma'ana kowane lokaci da aka samu sarari, amma in so samu a yi da daddare.
Da dare.
Ko bayan salar asubahi, sai dai in ba samu ba ana iya yin bayan la'asar ko kuma bayan magariba ko wasu lokuta haka daga ciki.
Duka wa'annan da wakata na ijaba.
Na'am, to masha Allah, Allah ya taimaka.
Na ijaba.
Alhamdulillah, Allah kuma ya amsa.
Godiya ga
Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa.
Taimakon bayan Allah da yake ta hanyar kowane ɓangare, muna fata Allah ya saka ya musu da alkhairi.
Masha Allah. To amma Allah ya taimaka, masha Allah.
Alfarma Annabi sallallahu
Sallallahu alaihi wasallam.